Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga sun buɗe wuta kan mai uwa da wabi a kusa da barikin sojoji, an rasa rayuka. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, dan Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, kana ku danna mana alamar liking. Da ɗumi sa, 'yan bindiga sun buɗe wuta kan mai uwa da wabi a kusa da barikin sojojin Najeriya, an rasa rayuka. An kashe mutane huɗu ne, an kuma jikkata yaro mai shekara 14 yayin da 'yan bindiga suka kai hari kusa da barikin sojoji a jihar Lagos. Shaidu sun ce maharan sun zo ne wurin taron matasa da misalin ƙarfe 9 na dare, inda suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi. Rundunar 'yan sandan jihar Lagos ta kama mutane biyar da ake zargi da hannu a harin wanda aka ce rikicin ƙungiyoyin asiri ne.
Yawwa, Mali Plus.